Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawarin gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya. Babban alƙalin alƙalan Najeriya ya rantsar da sabbin manyan lauyoyi 22. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda ma'aikata ke yin ƙasa a gwiwa wajen gudanar da ayyukansu. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa ba za a samu ƙarancin abinci ba. A labaran ƙasashen ƙetare, mutane 20 sun nutse a cikin gulabe da madatsun ruwa sakamakon ruwan sama mai ƙarfi gaske a ƙasar Afirka ta Kudu. A labaran wasanni kuwa, ƙasar Brazil ta kai matakin zagaye na gaba a gasar cin kofin duniya a ranar Litinin bayan da ta doke Switzerland. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saurare da ku a labaran SVTV na wannan lokaci tare da ni Samira Ibrahim. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alkawarin gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya. Shugaba Buhari dai zai kammala wa'adinsa na biyu a shekara mai zuwa, ya kuma jaddada aniyarsa ta gudanar da zaɓe ingantacce, inda ya ƙara da cewa ƙasar ta ƙudiri aniyar samar da kwanciyar hankali a yammacin Afirka. Shugaban ya bayyana haka ne a ranar Litinin a taron Majalisar Ƙungiyar Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka karo na biyu na shekarar 2022 a Abuja. Ya ba da tabbacin kan ɗorewar dimokuraɗiyya da bin doka da oda a yammacin Afirka. Ya ƙara da cewa barazana ga zaman lafiya da tsaro da taɓarɓarewar siyasa da kuma illar cutar corona da yaƙin Rasha da Ukraine su ne manyan ƙalubale da ke fuskantar yammacin Afirka. Babban alƙalin alƙalan Najeriya, mai shari'a Olukayode Ariwoola, ya rantsar da sabbin manyan lauyoyin Najeriya 62 a garin Abuja a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Wasu daga cikin lauyoyin da aka baiwa muƙaman sun haɗa da Mustapha Ibrahim da Mr. Ikani Kanu Agabi da lauyoyin hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa Mr. Silvanus Tahir da Mr. Rotimi Oyedepo. Babban alƙalin ya buƙaci manyan lauyoyin da su kula da sabon matsayin da suka samu tare da sauke duk wani nauyi da ya rataya a wuyansu. Da yake jawabi a wajen bikin, babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Abubakar Malami ya buƙace su da su kiyaye sabon matsayin da suka samu domin yana ɗaya daga cikin manyan muƙammai da ake nema ruwa a jallo a cikin harkar shari'a. Gwamnatin Najeriya ta yi kira da jan hankali tare da fitar da wasu shawarwari ga 'yan Najeriya da ke zuwa ƙasashen Amurka da Tarayyar Turai. A wani taron manema labarai da aka gudanar a ranar Litinin da ta gabata, ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce an bayar da shawarwarin ne biyo bayan rahotannin hare-haren da ake kai wa 'yan Najeriya da karɓar kuɗaɗensu ba bisa ƙa'ida ba. Ministan ya ce ana karɓar kayayyaki da suka haɗa da kuɗi da fasfo ɗin tafiye-tafiye daga mutane da suka fito daga Najeriya. Don haka ya ce ya kamata 'yan Najeriya masu tafiya Turai da Amurka su yi taka tsantsan. Idan za a iya tunawa, a kwanakin baya ne ƙasashen Amurka da Birtaniya da sauran ƙasashe sun gargaɗin al'ummarsu da kada su zo Najeriya saboda rashin tsaro da ake fuskanta. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda ma'aikata ke yin ƙasa a gwiwa wajen gudanar da ayyukansu. Mataimakin gwamnan ya bayyana takaicinsa ne bayan da ya kammala ziyarar bazata da ya kai a wasu ma'aikatu 20 da ke garin Gusau, babban birnin jihar. Mataimakin gwamnan ya nuna matuƙar damuwarsa kan yadda ma'aikatan gwamnati da masu riƙe da madafun muƙaman siyasa, musamman kwamishinoni da manyan sakatarorin dindindin da sauran ma'aikatan gwamnati, ke rashin fita aiki. Dr. Hassan Nasiha ya ce abin takaici ne a ce daga cikin ma'aikatu da hukumomi 21 da suka ziyarta, sakatarorin dindindin guda huɗu ne kawai suka tarar a bakin aiki, yayin da babu ɗaya daga cikin kwamishinonin jihar da suka tarar a gurin aikin. Sanata Hassan Nasiha Gusau ya ce sun kai ziyarar bazata ɗin ne domin ganin yadda ma'aikata ke zuwa wajen aiki tare da ƙarfafa fita kan lokaci ga ma'aikatan gwamnati.
Daga bisani ya umarci shugaban ma'aikata na jihar da ya ɗauki matakan ladabtarwa ga duk wani ma'aikacin gwamnati da ya kasa sauke nauyin da ya rataya a kansa. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta yi Allah wadai da hari da ɓarnar da wasu 'yan daba na jam'iyyar PDP suka yi wa 'ya'yan jam'iyyar APC da al'ummar jihar a yayin gangami da jam'iyyar ta gudanar a jihar a ranar Lahadin da ta gabata. A wata sanarwar da shugaban jam'iyyar na jihar Alhaji Tukur Dan Fulani ya fitar, ya yi iƙirarin cewa jam'iyyar adawa ta PDP ta yi safarar 'yan daba daga wasu jihohi domin haɗa kai da takwarorinsu na jihar don tada hankalin al'umma. Alhaji Tukur Dan Fulani ya yi kira ga jami'an tsaro da su kamo masu laifin da masu ɗaukar nauyinsu tare da gurfanar da su a gaban kuliya domin ya zama izina ga masu tada tarnaƙaƙi a cikin al'umma. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa reshen jihar Kebbi ta ce har yanzu akwai katunan zaɓe na dindindin 67,317 da ba a karɓa ba a jihar. Da yake zantawa da manema labarai a birnin Kebbi, kwamishinan zaɓe na jihar Alhaji Ahmad Mahmud ya nuna damuwarsa kan rashin karɓar katunan a jihar. Alhaji Mahmud ya yi kira ga waɗanda suka san sun yi rajistar katin zaɓe da su je su karɓi katunansu. Dakarun rundunar Operation Forest Sanity sun ceto wasu mutane tara da aka yi garkuwa da su a lokacin suke sintiri a maɓoyar 'yan bindiga a garin Kaso da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. A cewar wani rahoto da gwamnatin jihar Kaduna ta bayar, sojojin sun yi artabu da 'yan bindiga a babban titin Tantatu inda 'yan bindigar suka gudu zuwa cikin daji. Sojoji sun yi bincike a sansanin tare da ceto mutane tara da aka yi garkuwa da su waɗanda aka bayyana sunayensu. Waɗanda aka ceton an yi garkuwa da su ne a kusa da madatsar ruwa ta Gurara. Mutanen da aka ceto za a yi musu tambayoyi da kuma duba lafiyarsu kafin a hannunta su ga iyalansu. Sojojin sun kuma ƙwato shanu 90 da 'yan bindigar suka gudu suka bari. A ci gaba da sintirin, rundunar ta ƙwato babura huɗu na ɓarayi a tsaunin Bawa Rikasa. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Arewacin Najeriya ta yi Allah wadai da kamun da aka yi wa Aminu Adamu Muhammad, wanda ake zargin uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayar da umarnin a kama shi. A wata sanarwar ɗauke da sa hannun sakataren ƙungiyar Barista Abba Hikima, ƙungiyar ta ce dole ne 'yan siyasa su bar 'yan ƙasa su faɗi albarkacin bakinsu ba tare da yi musu barazana ba. Ƙungiyar ta nuna rashin jin daɗinta game da tsare Aminu Adamu Muhammad ba bisa ƙa'ida ba, inda ta ce hakan ya saɓa wa kundin tsarin mulki na ƙasa. Ƙungiyar ta kuma yi kira ga masu ruwa da tsaki da waɗanda suka sa a tsare Aminu Adamu da su gaggauta sakinsa tare da bashi haƙuri da kuma biyan sa diyya. Kama wannan matashin na ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta yaɗawa a shafukan sada zumunta a Najeriya, inda jama'a da dama ke bayyana ra'ayoyinsu mabambanta a kan lamarin. Gwamnan jihar Osun Sanata Ademola Adeleke ya kori ma'aikata 12,000 da tsohon gwamna Gboyega Oyetola ya ɗauka aiki bayan gudanar da zaɓen gwamnan jihar da aka gudanar a ranar 16 ga watan Yulin shekarar 2022. Gwamnan ya kuma bayar da umarnin tsige wasu sarakuna uku da aka naɗa kwanan nan. Sarakunan da abin ya shafa sun haɗa da Oba Yunusa Akadiri na Ikirun da Oba Ademola Olupole na Ire da kuma Oba Gboyega Famodun na Igbajo. Ya umarci sarakunan da su bar fadar su, inda ya nemi jami'an tsaro su kula da fadar. Gwamnan ya kuma soke naɗin manyan sakatarorin dindindin guda 30 tare da dakatar da shugaba da mambobin hukumar zaɓe mai zaman kanta a jihar Osun. Gwamnan ya ce dakatawar ta biyo bayan ƙorafe-ƙorafe da dama da suka shafi almundahana da kuɗaɗe da rashin zuwa aiki. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, Gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa ƙasar na da wadataccen abinci kuma ba za a samu ƙarancin abinci ba. Ministan Noma da Albarkatun Ƙasa Dr. Muhammad Abubakar ne ya ba da wannan tabbacin ranar Litinin da ta gabata a garin Abuja a wani taro karo na biyar na nuna nasarorin da gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta samu cikin shekaru 7.5 na mulkinsa. Da yake amsa tambayoyi bayan gabatar da jawabinsa, Dr. Abubakar ya ce hauhawar farashin kayayyaki abu ne da ya zama ruwan dare a duniya. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, 'Yan sanda a yankin Limpopo da ke ƙasar Afirka ta Kudu sun ce mutane 20 ne suka nutse a cikin gulabe da koguna da madatsun ruwa sakamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske. Rundunar 'yan sandan ta ce ta samu kiran waya da dama daga gundumomi biyar da ke yankin kan su binciki lamarin. Kwamishinan 'yan sandan yankin ya yi kira ga al'umma da su yi taka-tsantsan da madatsun ruwa da magudanan ruwa a yankin, inda ya ce toshe magudanan ruwa na iya haifar da ambaliya. A wani labarin mai kama da haka, mutane huɗu ne suka mutu inda wasu da dama suka jikkata sakamakon harin da mayaƙan jihadi suka kai a wani otal da ke Mogadishu, babban birnin ƙasar Somaliya. Ƙungiyar Al-Shabab da ke da alaƙa da Al-Ƙa'ida ta ɗauki alhakin kai harin da aka kai a otal ɗin Villa Rose Guest da ke kusa da fadar shugaban ƙasar. Al-Shabab na ci gaba da kai hare-hare a tsakiya da kudancin Somaliya duk da ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi na ƙwato wasu yankuna da ƙungiyar ta ƙwace a baya. A labarun wasanni kuwa, ƙasar Brazil ta kai matakin zagaye na gaba a gasar cin kofin duniya a ranar Litinin bayan da ta doke Switzerland da ci 1-0. Casemiro ya tabbatar da cewa Brazil, wadda ke jagorantar rukunin G, ta tsallake zuwa zagaye na 16 na ƙarshe da wasa ɗaya tilo da ta ci a minti na 83 a filin wasa mai lamba 974. Haka zalika, ƙasar Ghana ta doke ƙasar Koriya ta Kudu da ci 3-2 a filin wasa na Education City. Bayan da 'yan wasan Koriya suka fara wasa dab da na kusa da na ƙarshe, Ghana ta jurewa matsin lamba yayin da ta kai ga ci 2-0 kafin ta tafi hutun rabin lokaci. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen labaran na wannan lokaci, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alƙawalin gudanar da zaɓe na gaskiya da adalci a Najeriya. Babban alƙalin alƙalan Najeriya ya rantsar da sabbin manyan lauyoyi 22. Mataimakin gwamnan jihar Zamfara ya bayyana rashin jin daɗinsa kan yadda ma'aikata ke yin ƙasa a gwiwa wajen gudanar da ayyukansu. A labaran kasuwanci da masana'antu kuwa, gwamnatin tarayya ta baiwa 'yan Najeriya tabbacin cewa ba za a samu ƙarancin abinci ba. A labaran ƙasashen ƙetare, mutane 20 sun nutse a cikin gulabe da madatsun ruwa sakamakon ruwan sama mai ƙarfi gaske a ƙasar Afirka ta Kudu. A labaran wasanni kuwa, ƙasar Brazil ta kai matakin zagaye na gaba a gasar cin kofin duniya a ranar Litinin bayan da ta doke Switzerland. Duka-duka nan muka zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Samira Ibrahim ke cewa mu haɗu wani lokacin.